Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa ta'aziyyarsa ga rundunar 'yan sandan Najeriya bisa rasuwar Mustapha Tafa Balogun. Ƙaramin ministan ƙwadago na Najeriya ya bayyana cewa babu abin da zai sanya gwamnatin tarayya ta ciyo bashi domin ta biya wa malaman jami'o'i buƙatunsu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara za ta kafa hukumar jin daɗin masu buƙata ta musamman a jihar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane shida, ciki har da 'yan ƙasar waje. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 8 ga watan Almuharram shekarar ta 1443. A yau muna Asabar 8 ga watan Almuharram shekara ta 1444. Bayan zurfin halittar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Agustan shekarar 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga rundunar 'yan sandan Najeriya da iyalan tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Mustapha Tafa Balogun bisa rasuwarsa a ranar Alhamis a jihar Legas. Mai taimakawa Shugaba Buhari na musamman Femi Adesina shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa. Shugaba Buhari ya miƙa saƙon ne a jiya Juma'a, ya ce a lokacin da Tafa Balogun yake bakin aiki ya tsaya tsayin daka wajen ganin jami'an 'yan sanda sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Shugaban ya ƙara da cewa marigayin ya baiwa rundunar 'yan sandan gudunmawa yadda ya kamata a lokacin aikinsa tare da ƙara baiwa wasu ƙwarin gwiwa a cikin aikin. Tafa Balogun ya rasu yana da shekaru 74 bayan gajeriyar rashin lafiya da ya yi a jihar Legas. Gwamnan jihar Bauchi ya sanya hannu akan wasu dokoki 12 waɗanda majalisar jihar ta miƙa masa. Gwamna Bala Muhammad ya sanya hannun ne a dokokin ne a jiya Juma'a a fadar gwamnatin jihar. Daga cikin dokokin da ya sanya hannu ciki har da dokar da za ta tallafa wa matasa da kuma kafa ƙungiyar sa-kai a faɗin jihar. A yayin jawabin, Gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa gwamnatin ta amince da dokokin ne domin tabbatar da tsaro da kuma taimakawa jami'an tsaron jihar domin su samu ƙwarin gwiwar korar ɓata gari a jihar. Bala Muhammad ya ƙara da cewa daga bisani za a samo hanyar da za a baiwa matasa a jihar ayyukan yi domin su tallafi rayuwarsu. Sauran dokokin sun haɗa da samar da hukumar raya birane ta jihar da kuma samar da hukumar fansho da ƙananan hukumomi a shekarar 2010, a shekarar 2022 da muke ciki. Wasu mahara sun hallaka mutane shida a jihar Kogi, ciki har da sufritandan ɗin 'yan sanda da wasu 'yan ƙasar waje biyu a lokacin da suka kai musu hari. 'Yan bindigar sun kai musu harin ne a jiya Juma'a a yayin da suke tafiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar shine ya tabbatar da lamarin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a garin Lokoja, babban birnin jihar, a yau Asabar. Kakakin ya ce mutanen an kashe su ne a lokacin da suka yi musayar wuta da 'yan bindigan a daren jiya Juma'a a kan hanyar su ta Lokoja zuwa Ajaokuta. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu ciki har da direban 'yan ƙasar ta Indiya. Kakakin ya ƙara cewa maharan sun yi wa mutanen kwanton ɓauna ne a lokacin da suke Kakakin ya ƙara da cewa maharan sun yi wa mutanen kwanton ɓauna ne a lokacin da suke yi wa 'yan ƙasar ta waje rakiyar zuwa wani kamfani a Ajaokuta a jihar. Daga bisani an aike da jami'an tsaro wajen domin su fatattake su. Bayan kai harin, kwamishinan 'yan sandan jihar ya ziyarci gurin da lamarin ya faru domin ganewa idanunsa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bibiye mu ko kuma ku turo mana saƙonnin ku ta kan namba 080.
96399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To, barkanmu da dawowa. Ƙaramin ministan ƙwadago na Najeriya Festus Ikomo ya tabbatar da Ƙaramin ministan ƙwadago na Najeriya Festus Keyamo ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta da ikon ciyo bashi har na naira tiriliyan 1.2 a duk shekara domin ta biya wa malaman jami'o'i na ƙasa ASUU buƙatunsu. Keyamo ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a lokacin da ya amsa wasu tambayoyi a gidan talabijin na Channels. Ministan ya ce sakamakon buƙatun da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ke so a biya musu, hakan ba zai sanya gwamnatin tarayya ta ciyo bashi na naira tiriliyan 1.2 ba domin ta biya musu buƙatunsu. Keyamo ya ƙara da cewa a yanzu idan aka yi duba da kuɗin shiga da ƙasar ke samu, bai wuce naira tiriliyan 6.1 ba, a lokacin da ake da hanyoyin cibiyoyin kiwon lafiya wanda za a gina su da kuma sauran wasu ɓangarori da ake buƙatar kula da su. Ƙaramin ministan ya ce ya kamata ƙungiyar ta ASUU su koma su ci gaba da ayyukansu domin ba su kaɗai ne waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin ba. Keyamo ya ce don haka ƙasar ba za ta tsaya ta daina gudanar da ayyukanta ba a kan rashin ƙin biya wa ƙungiyar ta ASUU buƙatunsu. Sannan Festus Keyamo ya yi kira ga iyayen ɗalibai da su Festus Keyamo ya yi kira ga iyayen ɗalibai da suke Keyamo ya yi kira ga iyayen ɗalibai da suke a jami'a da su roƙi ƙungiyar ta ASUU ta taimaka ta janye daga yajin aikin da take ciki a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da dokar bayar da kariya ga masu buƙata ta musamman da kuma jin daɗin al'ummar jihar. Jami'in yaɗa labarai na majalisar na Mr. Nasir Biyabiki shine ya sanya hannu a wasiƙar hakan tare da raba ta ga manema labarai a jihar. A cikin wasiƙar, majalisar ta buƙaci a kafa hukumar kula da harkokin masu buƙata ta musamman a jihar ta Zamfara. Majalisar ta bayar da umarnin hakan ne bayan da kwamitin kula da harkokin mata da yara ƙanana na jihar ya shigar da buƙatar hakan, inda majalisar ta yi duba a kan buƙatar tare da amincewa da ita. Majalisar ta bayyana cewa hakan zai taimaka wa gwamnatin jihar domin ta magance matsalar da masu buƙata ta musamman ke fama da ita. Bayan amincewa da dokar, majalisar za ta miƙa buƙatar hakan ga gwamnan jihar domin ya sanya hannu a kanta. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an 'yan sanda huɗu a lokacin da suka kai hari wani ofishin 'yan sanda a jihar Imo. Lamarin ya faru ne a daren ranar Juma'a a garin Akwa da ke cikin ƙaramar hukumar Ohaukwu ta jihar. Yayin harin, 'yan bindigan sun ƙone wasu motoci ofishin, ciki har da na baturen 'yan sanda wato DPO. Bayan harin na 'yan bindigan, 'yan bindigan sun shiga gidan wani Bayan harin na ofishin 'yan sanda, 'yan bindigan sun shiga gidan wani magidanci inda suka hallaka shi tare da matarsa. Wasu majiyoyi daga garin sun bayyana cewa maharan sun shiga garin ne a cikin wasu motoci guda uku.
Sun bayyana cewa zuwan maharan ke da wuya suka buɗe wuta a ofishin har ta kai ga sun hallaka jami'an huɗu tare da ƙona ofishin. Wata majiya daga ofishin 'yan sanda ta bayyana cewa an aike da jami'an 'yan sanda domin su tunkari maharan. Harin ya yi sanadiyyar tayar da hankulan mutanen da ke zaune a yankin. Daga bisani mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa 'yan ƙungiyar IPOB ne suka kai wa ofishin hari, inda ya ce daga cikin mutane huɗun da aka hallaka, biyu mata ne, biyu maza. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Asabar. Madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.